Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu zan nuna muku yadda ake yin top up airtime. Saboda idan mutum zai top up airtime ɗin nan, sai ya sa point to use ɗin nan. Saboda in ka sa top wannan point to use, shine za a yi amfani da point ɗinka a fidda kuɗin gabaki ɗaya, ya zama na point ɗin ya yi amfani. Amma in baka sa point use ba, kuɗin da ka sa, iya adadin kuɗin da ka sa su ne kuɗin da za su fita daga cikin available balance ɗinka. To mutane su riƙa kula su kiyaye da kyau. Application ɗin dama yana haka, sai ka ga wani lokaci ya fito da zai koma da kanshi. Sai ka sa pattern ɗinka ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, sai ka dawo daidai nan inda aka sa me ɗin nan, sai ba. To gashi nan ina da 148 da wasu kwabbai. Sai nan ƙasa ina da point guda 421. Sai ka dawo home daidai nan, sai ka duba. To ga inda aka sa top up airtime. Nan top up airtime shine idan za ka tura ma wani airtime ɗin, ko kuma za ka sa a layinka, ko kuma farkon turawa ne, to sai ka sa top up airtime ɗin, sai ka taɓa daidai kan top up airtime ɗin. To sai ka goge number ka. Za ka goge lambar da ke gurin, sai ka sa lambar da za ka tura ma kuɗin. Wannan lamba ita zan tura ma ₦100. In ma kuɗin sun wuce ₦100, inda wasu kwabbai ne, in point ɗin kamar 300 da wani abu ne, sai ka tara da point ɗin da wancan, sai ka fidda. Yanzu ₦100 zan fidda, sai in sa next daidai nan. Sai in sa point use. Yanzu in na sa pay ɗin nan, to ɗari ta za su fidda. Ina sa pay, ina danna kan pay ɗin nan, za su fidda ₦100 ta ta available balance su sa a layi. Idan kuma na taɓa point use ɗin nan, za ku ga nan daidai nan wurin, daidai nan za ku ga ya koma 50 point. Wato za a yi amfani da 50 point da kuma kuɗi na da suke available balance, za su haɗa su fidda. Za a cire 50 a available balance ɗina. Bayan na gama zan je ku gani yanda ya yi. Sai in sa point use daidai nan wannan abin, ka tabbatar ka taɓa shi, zai koma haka. To gashi na taɓa shi, ga nan sun juya naira point 50 ɗin sun maida shi ₦50. Za a ɗau 50 available balance ɗina, sai kuma point guda 50 za a ɗauka. Nan kuma sun ce zan samu point 2, ma'ana ₦2 idan na yi wannan top up airtime ɗin. Sai in zo in sa pay. To idan ka danna pay, za su ce ma ka sa pin ɗinka, saboda kar wani ya zo kuma ya riƙa amfani da application ɗin naka ba tare da sanin ka ba, yana cire ma kuɗi. Amma wani lokacin ba za su tambaye ka pin ɗin ba. Ni yanzu ba su tambayen pin ba. Sai ka sa complete. Bayan ka sa complete, shikenan. To mu dawo nan, kun gani gashi nan available balance ɗina ya koma ₦94. To idan da za a fidda wannan kuɗin, wannan 373, to sai an sa kuɗi a nan sama da suka kama ₦373. Sai ka sa calculator, sai ka diba ka ga nawa ya kama. Idan aka sa 373, sai ka haɗa ka gani nawa zai baka. Bayan ka gama, sai ka zo kai top up airtime, sai ka haɗa da 300n ƙasa da 300n sama, sai ka tura. Idan kuma wani zaka tura mawa a cikin account ɗin shi, bayan ka yi referral ɗin shi, sai ka zo send money. Idan ka zo send money, sai ka sa to mobile, shine sai ka sa lambar mutum, lambar da ya rijista application ɗin da ita lokacin da kai referral ɗin shi, ita za ka sa a nan. Bayan ka sa.